Manzo Allah ke faɗa mana, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim aqsahum yadun wahidun ala man siwahum, cewa musulmi gaba ɗayan su jinin su jini guda ɗaya ne. Wato da musulmin Najeriya da musulmin Amerika, in an kashe musulmin Amerika da ta'addanci da gangan, to kamar an kashe musulmin Tatakafa'u dima'uhum.
Najeriya.
Manzo Allah ce mana almuslimuna, bai ce mana misali alshi'iyuna ba ko as-sunniyuna ba ko wani Ko a'a, al-muslimuna.
Ko al-mu'minuna. Muslimuna.
Shi kuwa ya musulmi kawai ga nan a hadisin Jabir, hadisin Jibril, an tashar Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salat da sauran hadisin na Jibril ko hadisin yawa hadisin Ibn Umar ɗin ko in ce hadisin Umar. To wannan hadisin ya nuna mana waye musulmi, la ilaha illallah muhammadar rasulullah.
Sallallahu.
To sai annabi yake cewa me wannan kalmar kadai sunan su al-muslimin, to ta takafa dima'uhum, jinin su jini ɗaya ne, yana daidai da juna. Sai ya ce wa yas'a bi dhimmatihim aqsahum, da musulmin da yake yammacin duniya zai ba da garanti ko ya ba da misali damana ga musulmin da kafirin da ke gabacin duniya ya shigo garin musulmi ya fita, to duk musulmi su yadda da abin da ya faɗa wannan musulmi. Wahum yadun wahidun alaman siwahum, in dai su musulmi ne gaba ɗaya, to tsintsiya ce matsaurin ki ɗaya, wanda ba su ba shi ne kawai abokan gaban su wanda suke yaƙi da shi, amma isu isu babu faɗa tsakaninsu. Ashiddaw alal kuffari ruhama bainahum. To idan da wannan fahimtar aka zo kamar to ai da al'amuran namu sun mana sauƙi.
Gaskiya.
Sun mana sauƙi. Amma misalin da zan baka, ƙasan Iraq ƙasa ce a baya mai ƙarfin soja ta musulunci wacce ake alfahari da ita. Ya ta zamo yanzu? Sun an gama da ita. Da wani makami ake amfani? Makamin raba ku, da ba wa'annan suna, da ba wa'annan suna. Makamin shine sunna shi'a, da wannan makamin aka rusa Iran, Iraq da ke magana. In ka koma Libya, shi ma wannan makamin dai, ƙasa ce da take cikin kwanciyar hankali, sai aka samu saɓani na matasa masu zafin kishin, ya ake cewa zafin kishin addini ko menene, wanda aka ƙirƙira aka sa. To da wannan makamin aka rusa ƙasar Libya. Wannan ƙasar nan Afghanistan da ta yi ta fama da yaƙi, ita ma wannan makamin dai na rabawa. Sukan ce wai khalif tu'raf, gayyar ta sut, ka raba kan al'umman da suke guri ɗaya dan kai a san ka, canja wa mutane tunaninsu, za ka shugabance su. To da wannan makamin aka yi ta yi, aka yi ta yi har Sudan, wannan ƙasar tamu. In ka bibiya buzur na khilaf ɗin da ya faru zuwa ga wannan yaƙin, shi ma saɓani aka haifar tsakanin wayannan al'umman da wayannan al'umma, sai suka fara faɗa da juna. Mun rage musu kenan aiki, sai suka zo suka ƙarasa. To tun da mun gano abubuwan da suke kawowa zuwa ga wannan abubuwan, to mu taru mu ɗinke mana, mu dawo akan me? Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dha.
ba'dahu
To idan muka yi haka, sai ƙarfin mu ya dawo, sai ya zamo kuma muna nan da martaban mu kuma da sauransu.